To shi kuma margin shi ne wannan ɗan ƙarfin da na yi amfani da shi da hannuna na dama na ɗaga jack ɗin, na dinga pumping ɗin jack ɗin. Wannan ƙarfin da nake da shi a jikina, wanda na yi amfani da shi tare da jack na ɗaga tirelar siminti. To yanzu wannan ƙarfin na jikina, wanda shi kaɗai ba zai iya ɗaga tirelar nan ba, shi ne margin. Wannan inji na jack da ya ɗaga tirelar shi ne leverage. Ina fatan an fahimta. So a cikin bayani na kanikawa kenan, idan ana maganar aiki, in aka ce leverage, abin da ake nufi kenan. To muna da kalmar leverage a kuma ɓangaren kasuwanci. A ɓangaren kasuwanci, abin da ake cewa leverage shine yana nufin borrowed capital, wanda ake cewa debt. Kuɗin aro, ka aro kuɗi, to wannan kuɗin da ka aro ana ce musu leverage, kuma ana ce musu debt, ana cewa borrowed capital. Saboda haka a lokacin da nake so zan je in yi kasuwanci amma ina da ₦500,000, kuma wannan business ɗin yana buƙatar aƙalla ₦1 miliyan. To yanzu idan na je na anso ₦500,000 na haɗa da 500,000 ɗita, yanzu kuɗina sun zama nawa? Sun zama miliyan 1 kenan. Kaga yanzu abin da zan yi ya fi ƙarfin mai jarin 500. To yanzu na yi amfani da me? Leverage, wanda ake cewa debt, wanda ake cewa borrowed capital. Ka yi amfani da wasu kuɗi na aro ka je ka yi wani kasuwanci wanda a zahiri kai baka da kuɗin, rantarsa kai. Wanda wannan kuwa a Musulunci ban taɓa jin malamin da ya fito ya ce ka ranci kuɗi ka yi kasuwanci haramun ba ne. Sai dai mafi yawan su ma suna insisting ne da me? Da cewa a riƙe amanar wanda aka ari kuɗin a wajensa. Amma shi aron kuɗi ai kasuwanci sun ce ba haramun ba ne. Ina fata an fahimta. Ba haramun ba ne. Saboda haka a business wannan shine ake cewa me? Shine ake cewa ainihin wato leverage. Saboda haka yanzu margin a nan wurin shine wannan 500,000 da nake da ita. Leverage ɗina shine 500 da na ƙaro yanzu na haɗa da na wuri na aka je aka yi kasuwar. Saboda haka yanzu ina controlling kasuwar miliyan 1 wadda a zahiri ni nawa kuɗin 500 ne. To a ina ne malaman suke ganin cewa, ko da yake bari mu bar wannan daga ƙarshe inda haramcin ya shigo. Ina so ku fahimci ma menene leverage ɗin. Saboda haka yanzu misali ka samu kana da miliyan 1, sai ka je ka ranto miliyan 1 domin ka je kai kasuwancinka. Da ka je yin kasuwanci sai wannan riba da aka samu ta zama 10% ta miliyan 1. Aƙalla 10% ta miliyan 1 za ta kama nawa? 100,000.